Allah ce misalin aljannar nan da aka alkawarta ta masu tsoron Allah. Kaji magana ne na tsoron Allah. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, misalin aljanna, wato za a kwatanta maka aljannar da Allah ya alkawarta ta ga masu tsoron Allah. Fiha anharun min ma'in ghairi asin. Allah ya ce akwai ƙorama ƙorama na ruwa, Allah ce gairi asinin, wanda bai gurɓata ba. Kasan aka ce gudana yake, ai za ka ɗauka akwai ɗan wani share-share da dotti-dotti a cikinsa. Allah ce gairi asinin. Wa anharun min kamrin wa anharun min labanin lam yatagayyar ta'amuhu, da kuma ƙorama ƙorama, Allah ya ce na madara, lam yatagayyar ta'amuhu, wanda ɗanɗanonsa bai jirkita ba, randa ba, ba tulu ba, a'a, ƙoramai ne masu gudana, min labanin, na madara, lam yatagayyar ta'amuhu, wa anharun min kamrin ladhatin lisharibin, da kuma ƙorama ƙorama na giya mai daɗi ga masu sha. Malam Shankiti ya ce ko baka taɓa shan giya ba, duk inda Allah ya zo maganan giya a Ƙur'ani sai ya ce mai daɗi. Ya ce to kawai giyan duniya babu daɗi. Duk inda Allah ya zo ambaton giya sai ya ce tana da daɗi. Ya ce to wannan dalili ne akan na duniya ba ta da daɗi. Ladhatin lisharibin, ga daɗi in ji Allah ga masu shanta. Wa anharun min asalin musaffa, ga kuma tacacciyar zuma, shi ma ƙorama ƙorama. Walahum fiha min kulli thamarat, min kulli thamarat, duk wani ɗan ice Allah ya ce akwai aljanna. Abin da ke cikin aljanna, Allah ya ce duk abin da kuke ji labari ne kawai. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, Allah ya ce wata rai ba za ta taɓa gano abin da aka tanadar musu, aka ɓoye musu, aka adana musu, min qurrati a'yunin, na kwanciyan hankali da jin daɗi a gidan aljanna ba, jaza'an bima kanu ya amalun, sakamakon abin da suka aikata. Allah ce ƙwaƙwalwa bai isa ya kwatanto jin daɗin gidan aljanna ba. Saboda haka za mu zo mu karanta. In ka ji an ce kofi, kawai kofi an faɗi kofi ne don ka gane abu ne da ake ɗiban abun sha, amma ba shi da alaƙa da kofin da ka sani. In an ce gado, an ce gado ne don ka gane abun kishin gida ne. In an ce mace a aljanna, to kawai don ka gane abokiyar zama ce, amma ba wai don wannan irin waccar bace. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malu. Allah ya ce fiha ainun jariya, akwai marmaro mai gudana, fiha sururun marfu'a, akwai gadaje maɗaukaka, ɗaukaka na ɗaukaka, ɗaukaka ta kowace fiska. Gado ne mai daraja da ba a isa a mishi farashi a duniya ba. Ya ɗaukaka ko bai ɗaukaka ba? Ya ɗaukaka. Sannan gado ne mai tudu maɗaukaki wadda yake biyan bukatan ma'abucinsa. In kana so ka ɗan ƙara sama, kawai zai ƙara sama. In kana so ya yi ƙasa, kawai zai yi ƙasa. Babu wata buƙata da ɗan aljanna yake da shi don yana zaune a kai za a ce to sai ya tashi tukunna. A'a, gadon yana ba da full service. Yana da bambanci da duk abin da kaga ake jin daɗi da shi a duniya. Duk abin da ke cikin aljanna horarre ne. Allah ya hore shi. Horarre ne ya yi maka yadda kake so, amma duk daɗin da zaka ji a duniya ba a ce ma jin daɗin ya maka yadda kake so ba. Shi yasa mutum da kansa zai koma bakin titi ya je ya zauna, a kawo mai lemon kwalba, yana kurɓa ɗaya ya shaƙe shi. Saboda dama ba a ce lemon ya maka yadda kake so ba. Amma a aljanna shi ma lemon bai isa ya shaƙe ka ba. Mutum da kuɗin shi zai je ya sayi mota, ya hau hanya, ta juya ta kakkarya shi. Saboda dama ba ce ta maka yadda kake so. To duk abun da ka gani a aljanna an hore shi yayi yadda ɗan aljanna yake so. Wa dhullilat qutufuha tazlila. Fiha sururun Marfu'a, gadaje maɗaukaka. Wa akwabun mawdu'a, ga kofuna an ajiye su. Kai, ana ci an ajiye kofi, ai kasa akwai abin da za a yi. Eh, to shine irin waɗancan shaye-shaye da Allah ya taba da labarinsu. Aje a dawo, aje a dawo. Kuma bara a ce fa in kun shekara 100 to ya ƙare ba. Bara a ce in kun shekara 1000 ya ƙare ba. Wannan abin da muke faɗan rayuwa ce ta har abada.
Allahu Akbar.
Rayuwa ce ta har abada. Rayuwa ce ta har abada. Rayuwa ce ta har abada. Wannan mariku masfufa, Allah ce ga filulluka an jajjera su. Za ka ɗan kishin gida, za ka ɗan jingina a jikinsa. Shi yasa duk yadda kake so ka ba bidi'a kariya, wallahi ba za ka iya ba. Wato sai ka ga, to yanzu gashi har filo an ambata a aljanna.
Na'am.
To sai a kinkimo abu na sharri a addini, shi kuma babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna.
Gaskiya ne.
Ba Saddam, yanzu gashi filo ne ake maganan filo, filo, filo a Qur'ani. Wallahi malam, dan bid'a abin tausayi wallahi. E ka zo ka ɓata lokacinka. Allah ya aiko maka da manzo, ga manzonka ya aiko shi da littafi, kana da jagora, kana da annabi. Ai akwai alƙarya ɗaya da Allah ya aiko mata manzanni uku. Inda yana so ya aiko mana duk waliyan nan su zama annabawa, duk da bai aiko mana su ba. Ga ashabul qarya. Idh arsalna ilayhi musnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bi thalithin.
إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Alƙarya ɗaya ce Allah ya aika manzanni biyu su yi da'awa a cikinta. Fakazzabuhuma, suka ƙaryata manzannin, fa'azzazna bi thalithin. Allah ce muka aika na uku ya je ya haɗu da su su yi aiki. In yana so ya aiko manzanni 10, ba zai aiko ba? Ba ganin damansa ne ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabin ƙarshe ba?
نعم.
Saboda haka da duk sai ya nunnuna mana su, ya ce a riƙe su. Za a riƙe su ko ba za a riƙe ba? Za a riƙe. Amin. Akwai abin tausayi malam. Kaga mutum yana kayan bidi'a, yana wahalar da kansa, ya galabaita, ya galabaitar da wadda suke karkashinsa. Haka ne. A zo a zauna a yi ta ƙaryan karamomi. Haka ne. Ɗazu nake jin wani mai karama ɗin, wai akwai wani shehi, shi ba wannan waliyin ko shehin a nan arewa ma yake. E, a nan ya rayu. To wai ya zo ya samu waɗansu sharifai, ko ba su tashi sun yi abin da ya dace ba ne, ko za a je ina ne ba su tashi ba. To su tun da jikokin na na Fatima ne, wai yana buɗe ƙirjinsa kawai sai ga na Fatima. Shi kenan suka tashi suka bi shi. Na ce to don Allah waɗannan karamomi yanzu wai sun ƙare ne, mu ma a dinga ɗan mana, mu ma muna gani mana. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ya kamata ai yanzu haka akwai shehunan.
Na'am.
To duk waɗannan karamomi da ake ta ba da labari wadda ba mu gansu ba, to me wai yanzu ba wadda zai yi irin waɗannan karamomin ne? Ka zo ka buɗe mana na Fatima mu ma mu gani. Malam, ana ta wahalar da kai da bid'a, ana ta wahalar da kai da bid'a da hankalinka. Akwai wadda kuma wai a Nijar ya mutu, wai sai ya ji bata mishi ba sai ya fasa mutuwan, sai ya tashi. Yanzu kaga kai kana dariyan abun, kana ganin shi, to wallahi wani har yaƙini yake da shi abun haka ne. To wani ya mutun ya dawo mana mu mu gani.
Subhanallah.
Haka ne, haka ne. Mutanen Fir'auna da ya musu abin da ya musu, Allah ce fastakaffa qaumahu fa ata'u.
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Raina hankalin mutane ne. Saboda ka tsaya ka yi addini, addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Ka tsaya ka yi addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Duk wani mai daraja Allah ya ƙara mishi daraja.
Amma dai kai manzon Allah aka sa maka. Shine ya zo da shari'a. Allah ya samu dace.